Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Yau Asabar ƙungiyar Hamas ta miƙa wasu 'yan Isra'ila uku da ta yi garkuwa da su, wanda shine na baya-bayan nan a jerin musayar fursunoni. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Canada da Mexico, da kuma harajin kashi 10 cikin 100 kan kayayyaki daga China daga yau Asabar. Babban jami'in wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗi jiya Juma'a cewa 'yan tawayen M23 na kutsa kudu zuwa babban birnin lardin Bukavu.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta ɗauki gabarar warware rikici tsakanin Fulani da makiyaya, inda ta gina riga ta farko.
To, an raba masu noman ma an ba su gefe, mu da muke kiwon ma an ba mu gefe. A wannan shine zai ba mu zaman lafiya.
Sannan za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta musanta zargin neman na goro daga wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati domin amincewa da kasafin kuɗinsu na wannan shekara.
Ba hujja bace, ba wanda ya nemi kuɗi hannun wani. In mutum yana da shi, ya fito da shi, ya fito da hujjar.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. Muna kuma tafa da wasu daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Asabar ƙungiyar Hamas ta miƙa wasu 'yan Isra'ila uku da ta yi garkuwa da su, wanda shine na baya-bayan nan a jerin musayar fursunoni da aka cimma a wata yarjejeniya da nufin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Falastinu. Bafaranshe kuma ɗan Isra'ila Ofer Kalderon mai shekaru 54 da Yarden Bibas mai shekaru 35 an miƙa su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross a kudancin birnin Khan Yunis na Gaza kafin a mayar da su zuwa Isra'ila. An sako ba Amurke ɗan ƙasar Isra'ila Keith Siegel mai shekaru 65 sa'o'i bayan haka a tashar ruwan birnin Gaza. An kama Bibas da Kibbutz Nir Oz a lokacin harin ta'addanci da Hamas a kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023 tare da matarsa Shiri da 'ya'yansu biyu, Ariel mai shekaru 5 da Kfir mai shekaru 2. Babu tabbas ga makomar iyalansa. Isra'ila ta amince da sakin fursunoni 90 a ranar Asabar, wanda shine karo na huɗu da aka yi musayar. Sai dai wata ƙungiyar masu fafutukar kare haƙƙin Falastini ta ce an sabunta adadin zuwa 183 wanda ake sa ran za a sako nan gaba. Shugaban Amurka Donald Trump zai sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Kanar da Mexico, da kuma harajin kashi 10 cikin 100 kan kayayyaki daga China daga yau Asabar, in ji fadar White House. Sakatari yaɗa labaran fadar White House Karoline Leavitt ta ce dukkaninsu Canada da Mexico sun ba da dama an shigar da ƙwayoyin fentanyl ba bisa ƙa'ida ba, wanda ke kashe Amurkawa, da kuma kwararar bakin haure cikin Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Leavitt bata ce ko za a keɓe wasu matakan ba. Waɗannan alƙawura ne da kuma cika alƙawarin da shugaban ƙasa ya ɗauka, in ji ta. Da manema labarai suka tambaye shi jiya Juma'a, Trump ya ce babu wani abu da ƙasashen uku za su iya yi don sauya matakin da ya ɗauka, kuma harajin ba abu ne da za a iya tattaunawa a kansa ba. Trump ya ce zai sanya harajin ɗanyen mai na Kanada da kashi 10 cikin 100 daga yau Asabar. Sauran kayayyakin Kanada za su fuskanci kuɗin fito. Sauran kayayyakin Kanada za su fuskanci kuɗin fito na kashi 25 cikin 100. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi jiya Juma'a cewa yarjejeniyar haɗin gwiwa da aka cimma da ma'aikatan tarayya cikin kwanaki 30 kafin rantsar da shi ba za a amince da ita ba, yunkurin shugaban Amurka na sake fasalin ma'aikatan tarayya. A cikin wata takarda da aka aiki wa dukkanin shugaban zartarwa na ma'aikatan gwamnati, Trump ya ce gwamnatin tsohon shugaban Amurka Joe Biden da gangan ta kulle yarjejeniya da ma'aikatan tarayya a cikin kwanakin ƙarshe a ƙoƙarin cutar da gwamnatinsa ta hanyar tsawaita manufofin albazaranci da gazawa har ya wuce lokacinsa a ofis. Ba a dai bayyana ko yarjejeniyoyin nawa ne sabon manufar ta shafa ba, wacce ke kiransu da suna yarjejeniyoyin ƙarshen gwamnati. An kulle yarjejeniyoyin ne tsakanin ƙungiyoyin ma'aikatan tarayya da ma'aikata, wanda ke bayyana yanayin aiki da albashi da sauran manufofi. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka A birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Sarfilu zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. An ɗauki tsawon lokaci ana samun rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya, duk da ɗimbin ƙoƙarin da aka yi ta yi domin shawo kansu. An yi asarar dubban rayuka da ɗimbin dukiya ta miliyoyin naira a yayin da aka ci gaba da samun waɗannan rikice-rikicen. A yanzu an ƙaddamar da hurumin zaman kiwon dabbobi na farko a jihar Borno domin samun hanyar warware matsala arangama tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar. Ana sa ran sauran jihohin ƙasar za su yi koyi da gwamnatin jihar Borno domin samar da maslahar zaman lafiya a ƙasar. Ga rahoton da Husaina Muhammad ta aiko mana daga Maiduguri.
A ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a jihar Borno, gwamnatin jihar tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya ta gina wannan riga ta garan nan a ƙaramar hukumar Mafa. Riga ce mai girman murabba'in kilomita 4 wacce ta tanadi matsugunai ga iyalan makiyaya 461 daga al'ummomi 18 da rikicin Boko Haram ya shafa. Ita ce ruga iri ta farko a faɗin Najeriya inda makiyaya za su yi kiwon dabbobinsu a inda suke ba tare da sun shiga gonakin mutane ba.
Cikin nan shine aka yi wannan gidaje ma makiyaya nan wurin su zo su zauna a ciki, aka yi musu makarantar da za a sa yaran su a ciki, aka yi musu clinic da na lafiyansu nasu na kansu, sannan a ciki akwai clinic da na kula da dabbobinsu. To a nan ciki kuma aka samu area da su za su iya su yi nomansu kuma su yi kiwonsu ba tare da sun je sun shiga gonan jama'a fadace-fadace ya tashi ba. In Allah yadda zai zama sanadiyan samun jituwa tsakanin makiyaya da manoma.
A shekarun baya dai mayaƙan Boko Haram sun yi awon gaba da shanun Fulani makiyaya da dama. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce wannan yunkuri wata alama ce da ke nuna cewa manoma da makiyaya za su samu taimakon da zai farfado da rayuwarsu.
We are ready and open for partnership that will not only enhance livestock productivity.
Inda ya ce a shirye muke, sannan kuma kofofinmu a buɗe suke da duk wani wanda zai kawo hanyar da za a inganta noma da kiwo a jihar Borno da kuma samar da tattalin arziki da ma samar da ayyukan yi ga jama'armu. Ministan harkokin dabbobi da kiwo na Najeriya, Idi Mukhtar Masha, ya bayyana cewa makiyaya da manoma tagwaye ne wanda idan aka ci gaba da sama musu muhalli za a samu jituwa tsakaninsu.
Na itifaƙin cewa in dai an ci gaba da irin wa'annan nuna adalci da nuna tausayi da a samu muhallin da za a ba duk wani makiyayi, walau na shanu, walau na alade, walau na raƙumi, walau na tinkiya, walau na zomo, ko da na kifi ne. In dai za a ba mutum fili inda zai yi sana'a, to insha Allahu ba za a samu wannan tashi tashina ba.
Da dama daga cikin Fulani makiyaya sun saba da yawon kiwo daga wani guri mai nisa zuwa wani. Koya suka ji da wannan sabon tsarin?
To an raba masu noman ma an ba su gefe, mu da muke kiwon ma an ba mu gefe. A wannan shine zai ba mu zaman lafiya.
Najeriya na yin asarar dala biliyan 14 sanadiyar rikicin manoma da makiyaya, a cewar rahoton cibiyar sasanci ta Center for Humanitarian Dialogue. Ya zuwa yanzu dai wannan ce riga ta farko da gwamnati ta kaddamar a jihar Borno. Husaina Muhammad daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Husaina Muhammad da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Babban jami'in wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗi jiya Juma'a cewa 'yan tawayen M23 na kutsawa kudu zuwa babban birnin lardin Bukavu bayan da suka ƙwace iko da Goma a gabashin Congo mai arzikin ma'adanai a farkon makon nan. Jean-Pierre Lacroix ya shaida manema labarai na 'yan tawayen da ke samun goyon bayan dakarun tsaron ƙasar Rwanda. Bayanan da nake da suna cewa M23 na da tazarar kilomita 60 daga arewacin Bukavu. Akwai filin jirgin sama a kusa da inda suke, ina tsammanin 'yan kilomita kaɗan a kudu, wato Kavumu. Ya ce idan har suka yi nasarar karɓe filin jirgin kamar yadda suka yi a Goma, to.
To wannan wani muhimmin mataki ne. A ranar Alhamis ne aka kwashe sansanonin sojojin Congo a Bukavu domin ƙarfafa wuraren da ke kan hanyar zuwa babban birnin lardin, kamar yadda mazauna garin suka shaida kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya bayar da rahoton cewa jami'ai a birnin Bukavu ma suna ɗaukan fararen hula domin su taimaka wajen kare birnin. Rwanda bata amsa buƙatar kamfanin dillancin labarai na Reuters nan take ba game da yunkurin soja na baya-bayan nan. Ayyukan zamba a Myanmar na ƙara faɗaɗa zuwa kudu kan iyakar ƙasar Thailand, kamar yadda hukumomi suka shaida Muryar Amurka a cikin 'yan kwanakin nan, kuma za su ci gaba da gudanar da ayyukansu muddin aka ci gaba da samun damar yin amfani da wayoyin hannu da tauraron ɗan adam na Starlink da wutar lantarki da kuma muhimman albarkatun bil'adama. Masu zambar za su ci gaba. Yankin Myawaddy na Myanmar, daura da garin Mae Sot da ke kan iyakar Thailand, shine babban birnin duniya na zamba, in ji ɗan majalisar wakilan jam'iyyar adawa Regis Man Rome. Shugaban kwamitin majalisar wakilai kan harkokin tsaron ƙasa da kan iyakoki ya shaida Muryar Amurka a ranar Laraba. Ana samun biliyoyin daloli na haramtattun kuɗaɗe daga badakalar da suka yi. Tuni shugabannin masu aikata laifukan ke tafiya zuwa wasu sabbin wurare da ke kudu da Myawaddy da ke kan iyakar Thailand. 'Yan sanda da 'yan siyasa da tsaffin 'yan damfara suka shaida wa Muryar Amurka.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da Majalisar Dokokin Najeriya ke ci gaba da aiki kan kasafin kuɗin wannan shekara da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya gabatar mata, ana zargin wata badakala ta kunno kai, inda ake zargin 'yan majalisar dokokin da neman toshiyar baki daga wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati domin amincewa da kasafin kuɗin su. Akan haka ne Murtala Faruku Sanyi ne ya tattauna mana da ɗan majalisar wakilai ta Najeriya daga jihar Jigawa, Honorable Abubakar Hassan Fulata, wanda ya ziyarci ofishin mu a nan Washington DC.
To wannan zancen banza ne. Wato kowane shekara kowace ma'aikata za a ware kuɗaɗenta, amma da ƙarshe shugaban ƙasa shi zai kammala komai da komai, zai haɗe ya zo ya gabatar a gaban majalisa. To za mu kira ministoci tukuna. Ministoci za su zo su kare muradun ma'aikatansu. Daga nan kuma duk wani shugaba, ƙa'ida ne, doka ce, saboda idan ka zo bayani biyu za ka yi: kuɗin da aka baka na bara ya ka kashe shi, hujjar da za a baka kuɗi na wannan shekara ya danganta ga yadda kai amfani da kuɗin da aka baka bara. Ina da shugabannin jami'o'i kusan 70, kowa ya zo, amma akwai mutum uku, shugabanni guda uku da suka ƙi zuwa. Aka tambaye su me yawa, kawai sai daga abin da zan kawai sai ce ai sun ce ai ba sun ƙi zuwa ne saboda an tambaye su kuɗi. Mutum fa bai zo fa ya ba da ba'asi. A ka'ida kuma duk wanda bai zo ya gabatar da ya kare muradun ma'aikatarsa ba, ba za a yi wannan kasafin kuɗin ba.
To kamar yadda ka faɗa, akwai binciken da aka gudanar wanda ya nuna cewa 'yan majalisar dokoki kuna neman hukumomi da ma'aikatu kuɗaɗe domin ku amince da kuɗin da suka nema a kasafin kuɗi. In na baka misali yanzu, a kai kwamitin da kake shugabanta, ana zargin kun nemi jami'o'i ta biya ko kuma kowane shugaban jami'a ya biya kuɗi naira miliyan 8, miliyan 4 ga majalisar wakilai, kwamitin majalisar wakilai, da kuma wasu miliyan 4 ga majalisar kwamitin dattawa, ta yadda za ku amince da kasafin kuɗin su.
To kuma kowa sun ba da din.
Eh, to ana ganin cewa waɗannan da kuke ƙoƙarin faɗa da su kamar waɗanda suka ɗan so su ɗan yi turjiya ne ba su bayar ba, amma an ce da yawa kamar su.
Ta ba su ma zo ba, eh, mutum bai ma zo ba.
A to bai zo ba saboda wataƙila yana tsoro, tunda ai ba na aka nemi kuɗin ba.
Ai zuwan ya zama dole, zuwa ya zama dole, ko mutum yana so ko baya so sai ya zo ya gabatar da bayani ya ka kashe wancan kuɗi. Akwai bayanai wanda na zaga duk jami'o'i na Najeriya banda guda ɗaya ta Gusau, na je ko ina na duba takardunsu, kuma akwai bayanai na fallasa akan yadda suka gudanar da wasu. Yawancinsu suna da kirki, sun yi abin da ya kamata, amma akwai yawanci, akwai kuma da yawa kuma Wanda kuɗaɗen da suke hannun nasu ba a gudanar da su a daidai ba.
Bincike ya nuna cewa irin waɗannan duka, kamar yadda ka faɗa, akwai su ɗin. Bisa zargin da ake, idan 'yan majalisar suka nemi kuɗin ba a mutum ya ɗanyi turjiya, to nan ne fa za a bijiro masa da waɗannan badakalolin ko kuma a yi mai ƙoƙarin haɗa shi da hukumomin yaƙi da cin hanci.
Don me ma mutum zai abin din? Shi wanda yake son abin don me shi bai gaskiya ba? Yanzu ya zo kuma yana zargi.
To honorable,
shi bai gaskiya ba, yana zargi
yanzu rashin gaskiyar da ya shi ya ba 'yan majalisa dama su Wani abu na rashin Na'am.
Ba hujja ba ne. Ba hujja ba ne. Ba hujja bace. Ba hujja bace. Ba wanda ya nemi kuɗi hannun wani. In mutum yana da shi, ya fito da shi. Ya fito da hujjar.
Akwai wani
Ba kawai ka zo ka shiga gidan abin nan, ka je gidan da jarida ka yi rubutun iska na ɓata.